So, assalamu alaikum, barkan ku da abokan. Idan farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. So a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ka kwafo wallet address ɗinka ne. I'm sorry, contract address ɗinka, yadda za ka kwafo shi ka je ka sa shi a cikin MetaMask ko Trust Wallet, yanda za ka ga adadin coin ɗin da kake, yanda ana launching za ka ga abin da kake da shi. So yadda za ka kwafo wallet address ɗinka shine ka tafi cikin CPEN network ɗinka kamar haka. Nan gashi mun shigo cikin CPEN network ɗinmu kamar haka, sai ka zo nan wurin nan taɓa shi kamar haka. Taɓa shi zai buɗe ma wannan fuskar. To za ka ga contract address ɗinka nan wannan, kun ga the official CPEN network token contract address gashi nan. Sai ka taɓa kai kamar haka. Ya kawo ka fuskar nan, sai ka zo ka danna copy. Yanzu misali ka danna kai ya nuno ma copy, sai ka yi copy. Bayan ka yi copy, sai ka je cikin Trust Wallet ɗinka ko MetaMask ɗinka kamar haka. Yanzu bari mu sa password ɗinmu. So idan ya kawo ka ciki kamar haka, yanzu misali in ya bai nuno ma fuskan BNB ka ba, to abin da za ka yi shine sai ka zo nan wurin, wannan wurin mai alaman nan wurin da na taɓa, ka taɓa shi kamar haka. Zai kawo ma token token daban daban daban, ga sunan dai daban daban. Sai ka zo ka zaɓi BNB kamar haka, ka taɓa kan BNB. In ya nuna ma yana kan wani ne, sai ka zo kai dai BNB za ka taɓa. Ka taɓa kan BNB ya kawo ka fuska kamar haka. Ya kawo ka wannan fuskar, sai ka zo nan wurin da aka sa import. Sai ka zo nan wurin da aka sa custom token. Taɓa custom token, gashi ya kawo ka fuskar nan, sai ka zo ka danna kai paste na link ɗinka. Yanzu misali in kai paste na link, sai ka ɗan jira na 'yan mintuna. Ka gane? Kar ka fita, ka ɗan bashi kamar minti 1. Kana bashi minti 1 zai nuna ma nan next ɗin nan, kana taɓa next shikenan zai nuna ma import, sai ka taɓa nan wurin import, kana taɓa shikenan. Gashi ka ga yanzu adadin CPEN ɗinka da kake da shi za a gan shi a nan wurin. So yanda za a ga CPEN ɗinka kenan. So duk wanda bai ba sai ya je ya samu. Yanda ga to haka shi ma Trust Wallet za ka je wurin searching wurin token ɗinsu, shi ma ka yi importing. Haka wahala.